Fito can Najeriya har nan, Dr. Sheikh Dr. Mansur Yalwa, barkanmu da zuwa, barka da zuwa. Nan ga kaman gida ne a wurinka. To, amma duk da shi sai mun maka sallama na tarbo da ka shigo muna, mun ji daɗi ƙwarai da ganinka kuma for the second time ko third time kenan zan ce a Oberhausen. Fifth time, to, an correct na. To, sannu da zuwa, mun ji daɗi ƙwarai da ganinka. To, lokaci, ba mu da lokaci da yawa, muka ce bari yanzu nan mu mika ma Sheikh. An fara kenan insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصفيه وخليله، وحبيبه ومصطفاه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Alhamdulillah. Muna farawa da gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu dama wannan karo ma muka sake ziyartar ku a nan tarayyar Turai, a nan ƙasar Jamus, a nan garin Oberhausen, kuma a wannan masallaci Masjidus Sunna. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara yawaita albarkarsa gare mu, ya karɓi ayyukanmu na daidai, ya kuma gafarta mana kurakurai. Yau 16 ga watan Shawwal, shekara 1447 ta hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, da ta dace da 4 ga watan Afrilu, shekara 2026 miladiya. Na ji daɗi da na samu damar haɗuwa da ku al'ummar Hausawa a wannan zama na musamman a wannan gari. Sauran wurare idan muka je, ba zai yiwu mu yi magana da Hausa ba, saboda ba mafi yawa Hausawa ne kaɗai a wurin ba. To amma mu nan Hausawa ne galibi, haka shi yasa maganar mu za ta zama cikin harshen Hausa. Kuma na fi jin daɗin kasancewa a irin wannan communities ko environments, ta yadda duk maganganun da zan faɗa maganganu ne da suka shafi kowa da kowa a cikinmu. Idan ka je community wanda kowa da kowa yake nan, akwai abubuwa na matsalolinmu wanda su ba su shafe su ba. Kamar yanzu jiya a Berlin, Da muka yi da shekaran jiya a Berlin, nasihar da muka yi, wuri ne na haɗe-haɗen mutane kala-kala. To ba dole ba ne ka samu maudu'i na musamman wanda ya shafi mutane specific ko particular. Sai dai ka yi magana akan abin da ya shafi musulmi gaba ɗaya. To amma mu a irin nan muna samun dama da za mu taɓo matsaloli namu na cikin gida. Babban abu mai muhimmanci shine mu fa Allah ya gama cika mana ni'ima. Ni'imar Allah da tafi kowace girma ita ce da Allah ya ba mu musulunci. Shi yasa da Allah ya gama cika addinin musulunci sai ce ya gama cika muku ni'imarsa. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, sai ce wa atmamtu alaykum ni'mati. A yau na cika muku addini, don haka na gama cika muku ni'ima. Duk abin da kuke nema na baku. Ba wani abin da Allah zai baka ko ya ba waninka da ya wuce wannan musuluncin da ya baka. Allah ya ba mu baiwa masu yawa, amma Allah bai haɗa mutane akan baiwar da ta wuce baiwar musulunci ba. Duk wata baiwa da ka sani da Allah yake bayarwa, in dai ba musulunci ba, yana watsawa ne ga wanda ya so da wanda baya so, da masoyinsa da maƙiyinsa, da na kusa da shi da na nesa da shi, da mai rabo da marar rabo, duk suna samu. Amma addinin musulunci Allah baya ba da shi sai ga masoyin shi kaɗai. Kafirai da ka gani, duk abin da Allah yake ba su, yana ba su ne amma baya son su. Inna Allah la yuhibbul kafirin. Allah baya son kafirai. Wallahu yuhibbul muttaqin. Allah yana son masu takawa, mu'minai. Kuma Allah yana tare da su a koyaushe. Inna Allah ma'al ladina taqaw. Wannan ma'iyya da Allah ya zaɓi muminai kaɗai yake yana tare da su, ai ya ishe su ƙarshen ni'ima. Abubuwa na duniya, Allah Maɗaukakin Sarki ya bayar da shi ga waɗanda baya so. Wani lokaci ma sai ya hana waɗanda yake so, alhali su ma suna so, sai ya ba waɗanda baya so. Don ya nuna maka ita duniya kwata-kwata ba ta dame shi ba, kuma kai ma bai kamata ta dame ka ba. Dai ka masoyin Allah ne, to abin da ya fi damuwa, ya fi muhimmanci a wurinsa, shi ya kamata ya zama ya fi muhimmanci a wurinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa sun sha wahalhalu fa na duniya sosai, kuma Allah bai ba su provisions ba na rayuwar nan. Sun yi rayuwa, ittaba'uhu fi sa'atil usra, suka bi shi a cikin tsananin wahala. Kuma ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin talauci. Wa wajadaka a'ilan, sai ce fa aghna, ya wadata ka. Wadata shi da ya ba kuɗi da ya bashi ya fi mutane ba. Wannan musuluncin da ya bashi da kuma wadatar zuci da ya ji abin da Allah ya bashi ya ishe shi, shine ghina. Don ya ce innal ghina ghinan nafs. Shi yasa wannan baiwa da Allah ya mana, ta ya za mu yi utilizing ɗinta ne ta mana amfani? Akwai mutane da yawa fa da Allah ya ba su ni'ima, amma ba su yadda za su ci amfanin wannan ni'imar ba. Allah ya musu falala, amma su suna kallon ta wasu, ba sa kallon tasu da Allah ya ba su. Allah baya son haka ba. Kai ma a cikin 'ya'yanka ba ka so ka ba wani abu, a madadin ya gode sai yana ta kallon me ka ba wa wani. Ai ba ka jin daɗi. In ka siyo wa yaranka guda biyu takalma iri ɗaya, amma ɗaya blue, Ɗaya green. Sai ka ba wani blue, wannan ka ba shi green. Saboda ka lura da cewa shi zuciyar shi ta fi son green. Wannan ka lura ya fi son blue. Amma da ka ba shi nashi duka size iri ɗaya ne kuma kuɗin iri ɗaya kuma a gaban su ka saya, sai ka ga yana kallo na wancan. Ai ba za ka ji daɗi ba. Me yasa muke wa Allah haka? Wayannan yaran ai ba ka fi son wani akan wani ba ne. Kai ka fi su sanin me yasa ka ba wa wani abu kaza. Dukkan mu bayi a gaban Allah, Allah ya san bukatunmu, ya san menene muka cancanta, ya kuma fi mu sanin me muka cancanta. ‘Ya'yanka guda biyu, ɗaya mace ɗaya namiji, sai ka saya wa mace kaya, ai za ka saya mata irin na mata ne. Namiji sai ka saya mishi kaya irin na maza. Ai kuɗin kayan mace tsadar su ba iri ɗaya ba ne da kuɗin kayan namiji. Amma idan ka ba wa mace sai ka saya mata kaya irin nasu na mata, sai zama blouse ɗinta da wacece haɗinta duka ya ci maka 100 euro. Namiji kuma ka saya mishi ɗan jeans ɗin shi da sai zama ya tashi a 50 euro misali. Za ka ɗauko cikon sauran 50 euro ka bashi, ka ce mishi tunda ita ka saya mata na 100 euro, sai ka bashi sauran cikon ka ce gashi ka kashe. To lokacin da ka saya musu ba adalci kai ba? Na ce kowa ka bashi. Haka ne fa Allah yake mana provision. Amma mu ba ma duba. Allah ya riga ya san bambancin mu ne fiye da yadda mu muka san bambancin mace da namiji. To idan Allah ya tashi baka, duk abin da ya baka shine ya cancanta da kai, kai ne baka ga, kai ne kake gani kamar na wani, amma naka shi ya dace da kai. Kuma ba yadda za a yi ku zama iri ɗaya in Allah ya tashi baku, kamar yadda kai ma ƴaƴanka ba iri ɗaya kake ba su ba. Wannan ya girmi wannan age wise, don haka za ka bashi abin da ya cancanci ɗan 20 years ne, ɗan 15 years, ɗan 10 years, wannan ɗan 3 years, duka ƴaƴanka ne, amma ka san abin da wannan ɗan 15 years yake buƙata ba shi ne ɗan 3 years yake buƙata ba. Kuma ba za ka ce za ka kawo cikon tunda ɗan 3 years baya fita waje, kuma wandon shi bai da tsayi kamar na ɗan 10 years, ba za ka ba shi sauran canji ba, kuma za a ce ka yi adalci. Amma mu ba ma yi wa Allah wannan kallo. Shi Allah don ya ba wa wani ya fi, kai baka san me yasa ba. Ɗan 3 years hankalin shi bai kai ya gane me yasa na wane ya fi nashi yawa ba. Hankalin shi bai ba, sai ka tsaya kana mishi explaining cewa kaga rigar ka is only 20 euro, wannan nashi 100 euro. Abin da yasa naka yafi nashi, za ka tsaya kana wani explaining wannan zai yarda? Mu ba ma yarda da Allah akan haka. To yadda Allah ya raba mu, mu yarda da irin haka. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake taimaka mana wajen mu zauna lafiya da juna. Amma in dai Allah zai ba wani wani abu, kai kuma kana ta kallon nashi, kai baka kalli naka mai Allah ya baka ba, sai kana jin haushin shi. To kamar fa yaronka ne yana jin haushin ɗan uwan shi akan ka bashi. In ya kamata ya ji haushi, wa ya kamata ya ji haushi? Kai ya kamata ya ji haushi. Haka kai ma kana jin haushin ɗan uwanka akan abin da shi ma bashi aka ya gani ne a hannun shi. In kana so ka ji haushi, ka ji haushin Allah kawai. Allah kuma ba a jin haushin shi. Amma kana fara jin haushin wancan, ai ka sani in essence Allah ne kake jin haushi. Don haka farkon abin da zai taimake mu a rayuwar nan muna so mu zauna lafiya shine mu daina hasada ma juna. Ka daina kallon abin da wane yake da shi. Ba yadda za a yi Allah ya samu muna da ilimi iri ɗaya. Ba zai taɓa yiwuwa ba, duniya ba za ta yi daɗi ba. Ba yadda za a yi Allah ya samu muna da shekaru iri ɗaya. Dole wani yana babba, wani yana ƙarami, wani yana tsakiya. Ba yadda za a Allah ya samu gender ko sex iri ɗaya. Dole wani mace, wani namiji. Ba yadda za a Allah ya ba mu arziki iri ɗaya, saboda rayuwar ba za ta yi kyau ba. To tunda Allah ne ya raba da kanshi, mun taɓa tashi ne sai Allah ya ce kai kowa ya kama a guje, wanda ya shiga layin masu kuɗi zai yi kuɗi, wanda ya shiga layin talaka zai yi talaka, wanda ya shiga layin malamai, wanda ya shiga layin wacece. Ai ba haka muka kawai mun samu an riga an raba mu ne. Ahum yaksimuna rahmata rabbik. Allah ya ce shin mutane ne suke raba arzikin Allah da rahamarsa? Allah ne yake rabawa da kanshi.
Mutane ba su suke rabawa ba, kuma ba wanda Allah yake yin shawara da shi idan zai ajiye shi a matsayi kaza. Mu daina yi wa juna hasada. Mu daina yi wa juna ƙyashi. Wannan shine tushe na farko, tunda Allah ya baka abin da ya bashi, iri ɗaya ne kuke, dukan ku musulmi ne. Ai ya gama maka komi, duk abin da ka ga an bashi in excess, wannan asali ba shine abin dubawa ba. Mafi girma shine Allah ya maka rajista ka zama musulmi. Allah ya mana wannan. Allah ya gama mana wannan, ya gama cika mana komi. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na gama cika muku ni'imata. Wa raditu lakum al-islam dina, na yarda muku da addinin da kuke, na yi approving. A duniya da Allah ya approving din shi sai musulunci. Inna dina inda Allahi al-islam, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Duk wanda ya ɗauki wani addini ba musulunci ba, za a karɓa masa ba, kuma yayi asara. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Shi sai ka samu kanka a musulmi. Abu na gaba da za mu yi la'akari da shi shine Allah ya ba mu fahimtar juna, muka zama sha'ab iri ɗaya. Sha'ab shine race. Mu muna cikin black race. Mu ne baƙaƙen fata, ko? Baƙaƙen fata, ba mu a Afirka ne kaɗai baƙaƙen fata ba. Akwai baƙaƙen fata a South America. Akwai wasu baƙaƙen fata a Asia, kamar India. Akwai baƙaƙen fata a Australia. Akwai baƙaƙen fata a wurare da yawa, ba mu ne kaɗai baƙaƙen fata ba. To irin waɗannan da Allah ya sa mu muka zama iri ɗaya, ɗan adam ya fi jin daɗin rayuwa fa da wanda race ɗinsu iri ɗaya ne, ko nationality iri ɗaya, ko culture iri ɗaya. Ɗan adam ya fi jin daɗin wannan. Me yasa muka sake yanzu muka ce za mu yi magana da Hausa? So da mun fi fahimtar juna in muna magana da harshe guda ɗaya. Allah ya ce, "Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dhakar wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu." Ya ku mutane, mun halicce ku ne fa daga rai ƙwaya ɗaya, shine Adam, namiji, wa untha, da mace. Kuma haka aka ci gaba duk har ku zo kuma namiji da mace guda biyu ne kaɗai suka samar da kai. Amma sai muka sanya ku kuka zama shu'uban, shine al'umma daban-daban. Al'ummar Asia, al'ummar Europe, al'ummar Larabawa, al'ummar Africans, al'ummar kaza kaza, baƙaƙen fata, jar fata, farar fata, wace ce. Wa qaba'il, a cikin al'umma ɗaya kuma sai muka sa ku zama ƙabilu ƙabilu. Cikin baƙaƙen fata ba duka ba ne Hausawa, ba duka ba ne yare kaza, ba duka ba ne yare kaza, yaruka kala kala ne. Lita'arafu, Allah ya ce na muku haka ne fa don ku riƙa gane juna, ba wai don ku yi gaba da juna ba. Ina so ku gane wani abu. Shi yasa last da na zo nan muka yi tafsiri, wannan surar muka yi tafsiri ai. So da muhimmancin wannan sura a cikin rayuwarmu na social life. Idan da Allah ya ce shu'uban, nationalities da kuma races daban, a ce a wuri ɗaya, a gari ɗaya a nan, ai babu wani race da baka gani irin shi. Sai Allah ya ce kuma mun yi ne don ku gane juna, don ku fahimci juna, shine lita'arafu. A nan ƙasar kana ganin Asians, kana ganin Africans, kana ganin Arabs, kana ganin Europeans, kana ganin wacece kala kala ko. A cikin su ɗin kuma, a cikin Africans ɗin, kana ganin mutane, akwai Fulani, akwai Hausawa, akwai wacece, akwai dukansu wayannan. To Sai Allah ya ce na yi ku haka daban-daban don ku gane juna, ku yi aiki da juna, ku ci nasara tare. To idan da Allah ya rarraba haka ma don ku gane juna ne, idan kuma muka zama iri ɗaya ne duka ba? Idan kun fahimci me nake cewa shine, idan kuka haɗu da Asian da European da African da Arab da wane ne dukanku, sai Allah ce ku haɗu ku gane juna, ku yi aikin da ya dace. To idan ya zama dukanku kuma Africans ne, Africans ɗin kuma ba wa ƙaba'ila ba, ƙabila ɗaya. Yanzu na ce Hausawa, dukan muna magana da Hausa, amma mu mu kasa cimma manufa. Idan duk duniya kalan mu na fata daban, civilization daban, culture daban, yare daban, wane ne, har addini ma idan ya bambanta. To mu kuma yanzu duk an haɗu, gashi dukan mu musulmi, gashi duka sha'ab guda ɗaya, gashi duka ƙabila ɗaya, amma me yasa za mu riƙa samun matsala ne a tsakaninmu? Me yasa muke samun matsala a tsakaninmu? Galibin fa abin da yake jawo mana matsala abubuwa guda biyu ne. Dukan shi ba hannun Allah a ciki kai tsaye. Daga hannun shaiɗan ne sai hannayen mu. Shi yasa Allah ce ku yi hankali da shaiɗan in kuna magana, ka riƙa sani abin da za ka gaya ma ɗan uwanka ba, saboda shaiɗan yana tsakani. Wannan magana da ka faɗa kamar da wasa zai mai da ita da gaske. Wannan magana da kamar ba za ta yi provoking ba, za ta yi provoking ɗin shi ba. Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum. Ka ce wa bayina in za su yi magana su rinka tace magana, su yi magana mai kyau, saboda shaiɗan yana kawo barna a tsakanin mutane. To sai kuma namu mu da kanmu, hannayenmu, da hannun shaiɗan da kuma hannayenmu. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. In ka ga barna ta ɓata mutane, to aikin mutane ne da kansu, saboda Allah bai yi mutane a ɓace ba. Allah ya yi mutane ne a daidai. In ka ga sun ɓaci, to su suka ɓata kansu. Shi Allah baya ɓata mutane, sai dai shaiɗan ya zo ya ɓata su. In kuma ka ga shaiɗan ya samu dama ya ɓata ka, dama kai ɓatacce ne. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan wa kafa bi rabbika wakila. To me yasa muke bari shaiɗan yake shiga tsakaninmu, yake ɓata mana al'amura, har kaga abun ya zo ya taɓa cikin harkokinmu na addini, har kaga abun ya taɓa harkokinmu na tattalin arziki da yadda za mu iya amfanar juna? Ita rayuwar nan fa Allah ya yi ta ne ta yadda ba za ka taɓa iya ci gaba kai kaɗanka ba. Ba za ka taɓa iya ci gaba ba kai kaɗanka. Kuma rayuwa ko ta aljanna ce inda baka bukatan ka yi aikin komi, komi za a yi maka, ko mala'iku suna maka hidima, wallahi in kai kaɗai ne ba za ka iya zama a ciki ba. Ko Annabi Adam da ya fara shiga cikin aljanna, to aljannan bata cika ta masa daidai ba sai da ya masa wa khalaqa minha zawjaha, sai da aka kawo wata. Kuma da aka kawo wata fa minha, daga jikin shi aka cire. Inda yayi bakin ciki akan shi ɗayan shi zai ci, ai ba zai iya rayuwa a ciki ba. Don haka dole sai da ya haƙura. Kuma da aka zo yin Nana Hawwa'u, sai aka ɓalli wani ɓangare na jikin shi, haƙarƙarin shi aka cire ma, sai aka yi ta. Inda ya mata bakin ciki akan ita kar ta zo kuma kar a rage nashi, da shi kaɗan shi zai zauna, kuma wallahi duniyan ba za ta mishi ba. Yanzu kai wani yana zaune a duniya, ba a jikin shi aka cire ka ba, ba gidan kuma ɗaya ba, bai ci tuwon gidanka ba, bai roƙe ka ko kobo ba, ba abin da ka tare masa, ba abin da ya tare maka, amma kana jin haushinsa. Yanzu ana jin haushi, Annabi Adam ya kamata ya ce tun a farko shi bai yadda ba, in za a yi Nana Hawwa a yi ta daban. Amma da aka zo yin ta sai aka cire daga jikin shi, haƙarƙarin shi, sai yadda ya sacrifice. Daga baya sai ta zama na waye? Nashi. Kaga rayuwar nan Wallahi in ka ɗaga ƙafa ma wani zai zama naka. In ka nuna wa wani cewa kana gaba da shi, kana hasada da shi, to kai ba za ka amfana da shi ba, shi ba zai amfana da kai ba, kuma ba za ku taɓa iya samun nasara ku cimma wani abin da kuma zai muku amfani ba. Kuma duk mutumin da ka gani a duniyar nan akwai amfanin shi wallahi. Duk duniyar nan ba mutumin da Allah ya shi a banza. Kowa ka gan shi a duniya akwai amfanin shi. Ka san wani abu, har mahaukaci in ka gan shi a hanya yana yawo yana wani, akwai amfanin shi. Saboda duk abin da bai da amfani kwata-kwata Allah ba zai bar shi a wannan duniyar ba. Tun da kaga Allah ya bashi ya bar shi, akwai nashi amfani. Me yasa ya ƙi ya kashe shi? Ba wani abu da Allah ya ajiye shi a banza. In kai ka yadda ba a banza ka zo ba, to wani ma ba a banza ya zo ba. Akwai amfani shi. To ku zauna tare mana sai ku ci amfanin juna. Yan uwa, ina ga mana maganganu ne a cikin hikima, ba sai na ja muku aya ko na ja muku hadisi ba. Ku kun san kanku, kuma kun san matsalolinku. Ina jin kunya ba in rinka ji cewa kuna da matsaloli ku ɗin nan, wallahi ina jin kunya. Kuna da matsaloli na rashin haɗin kai, kuna da matsaloli na jin haushin juna, kuna da matsaloli na rashin warware damuwar da take tsakaninku. Haba, ku me kuke so Allah ya muku ne? Me gatan da Allah bai muku ba? Damar da kuke da ita da za ku ci moriyar zaman da kuke da ita a nan, wallahi za ku yi bari-bari mai yawan da ba za a iya kwashewa ba. Yanzu dukkan ku, galibin ku dukkan ku kun tsufa, kun yi 'ya'ya, wasu kuma sun yi jikoki, kuna rayuwa a nan. Damammaki da opportunities da 'ya'yanku za su samu ya fi irin naku fa. Kun zo kuna kame-kame ne fa kuka samu kuka tsaya, Allah ya tsaye da ƙafafunku. Ai ba ku kaɗai kuka zo ba, wasu sun zo amma yanzu sun koma. Wasu sun tafi lahira, wasu sun koma Afirka, waɗansu rayuwar bata musu, ta zama miserable. Ku Allah ya daidaitar da ƙafafunku. Yanzu 'ya'yanku suna tasowa, suna da opportunity sama da irin wanda ku kuka samu. Yanzu ba ko don saboda for the sake of the benefit of waɗannan yaran, ba za ku haɗa kanku ku yi aiki tare, 'ya'yanku su tashi su ɗora, duniyar ta ƙara musu kyau ba? Kuna so ku yi setting mummunan example, 'ya'yanku su zo su ci gaba da irin wannan abu? Wallahi akwai abubuwan da ba sai an yi maka faɗa ba, kai da kanka za ka yi wa kanka faɗa. Kuma abu mai sauƙi da za ku yi don ku warware wannan abun shine ka rinka ɗauka cewa kai fa ba kowa ba ne, kuma ba za ka tare wa kowa komai ba. Ba ka gara ma kawai ka saukar da kanka ne kawai ka zauna lafiya da kowa.
Allahu Akbar.
Ba wani mutum daga cikinmu da za a ce wai shi kaɗai ne, wai yanzu shi an dogara da shi, in ba shi ba ba abun. Allah ne yake yin abubuwan shi duka. Ka kwantar da hankalinka kawai, ka saukar da kanka, ka kaskantar da kanka, ka yi aiki tare da musulmi.
Allahu Akbar.
Amma in ka ce wai kai za ka ji cewa kai ka isa, kai ka fi ƙarfin kowa, kai ka fi ƙarfin waye, kar ka zo ka sa ƙafarka a cikin wandon da za ka yi faɗa da wanda ya fi ƙarfinka. Allah ya fi ƙarfinmu ba. In akan interest ɗinka na cikin gidanka wani ya zo ya shiga maka, sai ka kore shi. Wani ya zo zai shiga cikin harkar familinka, ka ce ba ruwanka, wannan is a private issue. Amma ana magana akan addini da masallaci da harkar ci gaban addini, wannan ba harkar mu ba ne, harkar Allah ne. You have to be very, very careful and cautious. Kar ka je ka yi ɗan wani abu kaɗan sai Allah ya je ya fushi da kai. Ku daina yin fushi da juna fa. Ko ku rinka yafe abin da juna suke muku. Ba a ce ba za a maka laifi ba. Baka isa ba, ba wani mutum da zai zo ya zauna wai a ce duk interest ɗin shi za a yi ta bi, babu shi. Za a yi maka ba daidai ba, amma dole ka yi haƙuri fa kawai, ka bi mutane, mutane ma su bi ka. Idan ka ja, wani ma ya ja, kaga za a yi ta ja, Kai kana da ƙarfi da zaka iya jawowa ba zai sake ba, sai dai ka jawo shi, shi ya faɗi a ƙasa, ka sake mishi, kai ka bi shi. In dai target ɗin wuri ɗaya za ku je, shi yana yi yana ce a je ta can, kai kana ce a je ta nan. In dai in ya je ta can zai zago a je inda za a so a je, sai ka bi shi. In ma ba za a je ba sai ka bi shi. In ya je can ya ga babu wurin zai ce nan da mu dawo mu bi naka.
Allahu Akbar.
Amma in ka ce dole sai ya gane, sai ya bi naka, akwai wanda ba zai taɓa ganewa ba, sai dai ku mutu a haka. Kuma kar ka bari shaiɗan ya samu ƙofa ta wurinka. In ya samu ta wurin ɗan uwanka, shi yana ta hayaniya ya ƙi ya ɗauka da sauƙi. To in ya zo ta wurinka ya ƙi samu, sai ya zama side ɗaya ne ake hayaniya. Ai da sauƙi akan kai shi yayi, kai ma kana yi. Yaushe za ku gyara? Alaysa minkum rajulun rashid, ba za a samu mai hankali ba. Wanda ya fi kowa hankali ba shine wanda ya fi yafewa. Kun ga rayuwar nan? Duk abin da za a yi maka a cuce ka, wallahi ba zai kai irin abin da aka yi wa Muhammad ba. Sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ba wanda za a cuce shi a duniyar nan a danne masa haƙƙi irin abin da aka yi mishi. Shi yasa nake ce muku kawai, kana tuna an mun kaza, eh na ji, na ji, ni ba ma sai ka tuna ba. An maka duk duniya, an fi kowa cutar da kai, amma kai waye? Shi fa ya san ya fi kowa shi da kansa. Ya ce ni ne shugaban bil'adama wala fakhara, ba alfahari nake ba, shi ya sani. Allah ma ya ce mishi ya fi kowa. Sannan mutanen da suke kewaye da shi sun san ya fi kowa. Amma yet duk abin da za a yi mishi, Allah ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Rahamar Allah ta sa kana da sauƙi, sai su maka ba daidai ba, kai kuma sai ka musu daidai. Idfa billati hiya ahsan. Duk abin da aka maka ba daidai ba, kai kai daidai. Wannan shi yasa fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa din. Ba wai ya fi kowa ƙarfi, ya fi kowa zuciya, ya fi kowa sai ya zama champion ya winning ba. A'a, ai winning da ƙarfi kowa yana iya yi, amma winning da zuciya ba kowa yake iya yi ba. Winning da zuciya ba shine inda ba za a iya haƙuri ba kai ka yi. Wannan ya fi wahala fa fiye da kowanne. Shi sa Allah ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru. Wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Sai mai babban rabo shine yake iya winning da zuciya. In ka ce winning ne da ƙarfi, ka yi exercise, ka je ka yi wacece, kana da ƙarfi da zaka iya ɗaga mutane ka buga su in an yi faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ba shine mai ƙarfi ba, laisa shadidu bisur'a. Kayar da wani in aka zo faɗa ka kada shi ka yi na ɗaya, shi ka yi wani kaza, ya ce ba shine asalin mai ƙarfi ba. Mai ƙarfi shine wanda za a yi masa ba daidai ba, zai iya ramawa, sai ce ba zan rama ba kuma na yafe.
Allahu Akbar.
Kuma in ba ka ba ka gwada ka gani. In ka ce za ka yi faɗa, ka ɗaga mutum ka buga, za ka kullum za ka ci. Yadda za ka gane za ka ci shi ne ka riƙa kama wanda ka fi shi ƙarfi, kullum za ka ci ai. Amma wanda ya fi wahala shine ka samu wanda ba wai ya fi ka ƙarfi ba, yana ƙarƙashin ka ne, ka gana ka iya murkuɗe shi, amma ya maka ba daidai ba, ka gwada ka ce za ka yafe, ka ga yadda yake da wahala. Irin wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama aka fara mishi tun daga ranar da ya ce ya zama annabi. Haka aka sa shi a gaba, bai ci kayan kowa ba, bai taɓa kayan kowa ba, bai zagi kowa ba, bai daki kowa ba, kuma bai ce dole sai an yi addininsa ba, shi dai yana wa'azi. Iya laifin shi kenan. Aka taru mishi, aka sa mishi ƙahon zuƙa, aka zage shi, aka ci mutuncin shi, aka wulaƙanta shi da na iyalansa, aka hana shi abinci, aka hana shi abin sha, aka hana shi wane ne, aka hana shi zaman lafiya, aka nemi za a kashe shi. Aka kore shi a garin, yana so ya zauna a garin. Ya je da kaɗan da kaɗan da kaɗan, Allah ya ba shi ƙarfi, ya gina sojoji, ya gina kanshi, ya yi ƙarfi, sai ya dumfaro garin. Yanzu da ya zo garin, a madadin ya yi conquering garin, ya jera su gaba ɗaya, a ta slaughtering ɗinsu like rams, ya kashe su, ya Ya musu kace-kace, ce yanzu ba na nuna muku ba saboda walillahi izza. Ai yana da daman da zai iya wannan. Don Allah ya ce in ka gara ma ka kashe, in ka gara ma ka yafe. Sai aka kamo su duka suka yi kneel down a gaban shi, ya ajiye su, aka yi ɗaɗɗaure su. Yana tsaye, su kuma suna ƙasa. Su ce da su, yanzu ya kuke tsammani zan yi muku? Suka ce za ka iya mana komi, amma muna roƙo ka yafe mana, kuma kai ne mai yafe. Dama mun san ka. Sai ce idhabu fa antum tulaqa, ku je duk na yafe muku. Wannan shine ƙarfin ai. Wannan shine ƙarfin. Ƙarƙashin ayar Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratu Ali Imran, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna, ba shi ba, وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Imam al-Qurtubi ya ce wani daga cikin magabata yana da baiwar shi, yana tare da baki, irin kai baki honorable na VIPs. Ka zo ka zauna, an ci shirya abubuwa, kana jira ka yi honoring bakinka. Ina so ka auna wannan kwakwalwarka. Sai wata daga cikin barori, mates, ba 'yarka ba, ba 'yar riko ba, ba 'yar abokinka ba, baiwar ka ce da kuɗi ka saya. Sai aka ce ta kawo muku abinci. Da ta ɗauko abinci za ta zo ta yi serving, kamar a ce farfesu ne na miya da yaji da mai da nama kaca-kaca. Kawai da ta zo sai ta samu shi boss ɗin, sai ta zuba mishi a kai. A irin lokaci na jahiliya, in ya hura wuta sai ya ɗauke ta ya binne ta a ciki, ya sa a cikin wutan, ba wanda zai ce mishi meye ne. Sai ya kalle ta, sai ya daure tukun, bai komi ba, yana jira ya ga meye ne ya faru. Sai ta ce mishi, Allah ya ce wal kadhimin al ghayz. Allah yana so ya jarraba bayi ya ga wane ne mai iya haɗiye fushinsa. Sai ce kazamtu ghaizi. Sai ce tunda kin ce Allah ne ya ce, na haɗiye fushin. Ba magana ta kare ba. Sai ce to sai Allah ya ce wal afina anin nas, wanda kuma bayan sun haɗe fushin sai su ce sun yafe. Sai ce afautu anki, na yafe miki ke ma. Don haka nan gaba ba bita da kulli. Sai ce to sai Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana so bayan ka haɗe fushin ba ka yi taking action ba. Wal afina anin nas, ka ce ka yafe don gaba. Sannan Allah ce wallahu yuhibbul muhsinin, wanda ka yafe mishi kuma ka kyautata mishi. Sai ce to na yi yanta ki, ke yanzu ke ba baiwa bace, kin zama ya. Kuna ta ce Allahu akbar saboda kun sai yana da wahala. Inda na ce ya ɗaga ta, ya buga ta, ya yanka ta, ba za ku ce Allahu akbar ba, saboda kowa ma zai iya. Wancan shine wanda ba za a iya ba. Yanzu idan mutum zai yafe wa baiwa yar gidan shi, me yasa ba za ka yafe wa ɗan uwanka wanda ba bawanka ba? Me yasa ba za ka yafe wa abokinka ba? Me yasa ba za ka yafe wa wanda ka zo na zo ne, dukan ku maslaha addini kuke nema, aljanna kuke nema? Don Allah kowa ya ajiye makaminsa. Idan akwai wani da kaga yayi offending ɗinka, ya maka ba daidai ba, ka ji a ranka wal kadhimin al ghayz, ka haɗe fushi. Duk abin da ya taɓa maka, ya zo gaban mutane ya nuna ka, kai baka isa ba, kai yayi maka haka kaza, ba shine ba. Wal kadhimin al ghayz, ka ce ka haɗiye saboda wannan ayar, ba saboda shi ba. Wal afina an nas, ka ce ka yafe mishi. Wallahu yuhibbul muhsinin, ka zo ka kyautata mishi. Shi yana maka mummuna, kai ka mishi kyakkyawa. Ai kowa yana bada abin da yake da shi ne. Kai ka nuna mana abin da kake da shi mai kyau ne, sai ka bada mai kyau. Shine idfa billati hiya ahsan. Abin da yasa kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin mummuna ba, ba don bai iya bane, bai da shi ne, ba shine a hannun shi ba. Kowa yana bada abin da yake hannun shi ne. Shi hannun shi mummuna ne, dole ya maka mummuna, babu komai a hannun shi. Kai kuma naka kyakkyawa ne, ba ya ka bashi kyakkyawa ba.
Mutum yana maka mummuna, kai ma ka masa mummuna, ya zama duka da kai da shi one one. Jama'a, muna fahimta? A cikin al'amuran ku na addini, ku riƙa tunawa da wannan cewa kai ba kowa ba ne fa, kana nema ne a wurin Allah. In Allah ya ga dama sai ce baya son naka dama. Dukkan mu nan muna iya aiki, Allah ya ce shi baya so. Wallahi Allah zai iya haka. Ba wani mutum da yake da garanti cewa wai duk abin da yake Allah yana karɓa. Muna nema ne. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Lokacin da Abubakar radiyallahu anhu, Mistah ya zo ya shiga cikin layin waɗanda suka yi gulman Nana Aisha, suka yi mata ƙazafi. Ɗan uwanta ne fa na jini, kuma babanta shi yake ci da shi da gidan shi da familin shi. Amma sai ya shiga cikin waɗanda suka ce Aisha ta yi lalata, sai suna yaɗa wannan magana. Sai Abubakar ya ce, yanzu wannan yaron da nake ci yake cin arziki na, kuma yana ɗan ƴar uwata, shine zai zo ya mun haka wa ƴata, shi da ya kamata ya je protecting interest da integrity da honor da dignity na gidana, shine za a rinka cin mutuncin gidana a gaban shi. Sai ce ba zan sake bashi abincin gidana ba. Bai face zai dake shi ko zai masa komai ba. Sai Allah ya saukar da aya ce kar kai haka. Ce wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'a, waɗanda Allah ya ba su falala ko ya ba su arzikin da kar su ce za su fasa abin da suke yi. Ai ba don shi kake ba, kana yi don Allah ne. An yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu, su yafe, wal yasfahu, su yi rangwame. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Da irin wannan ne Allah yake yafe muku. Kai baka so ya yafe maka ne? Akwai abubuwan fa da ba istighfari ne zaka yi Allah ya yafe maka ba. Zai sa a maka ba daidai ba ne, sai ga kai zaka yi haƙuri, shi ma sai haƙuri da nashi. Amma in kai baka yi haƙuri ba, to shi me yasa kake so shi ya haƙuri da naka? Ina fata jama'a muna fahimta. Yace ku ba kwa so Allah ya yafe muku ne? Wane ya maka ba daidai ba, ai shi ba bawanka ba ne. Kai kuma bawana ne, kai ma ka mun ba daidai ba, kai ka zo ka ce in yafe maka, kai ma ka yafe wa wancan mana, sai in gane da gaske kake yi, ni ma sai in yafe maka. Shine ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ina so daga yanzu idan muka tashi daga karatu nan, don Allah ka je ka samu ruwan Zamzam, don Allah ka wanke zuciyarka, ya zama yau ɗin nan ka kwana baka jin kowa a ranka. Don Allah, in akwai wani da ya dame ka a rayuwa ko wata, don Allah ka je ka wanke da ruwan Zamzam, ya zama yau za ka kwana baka jin haushin kowa, baka jin hasada wa kowa, baka jin kyashin kowa, baka jin wai ka raba gari da kowa. Idan ma shine a ƙasan ka, kai ka koma ƙasa ka ce da Allah ya haƙuri, magana ta ƙare, magana a zubar da wannan makaman. Na? Na. Na ji. Don Allah, mu yi abin da Allah Maɗaukakin sarki zai yaba mana a kai. Shi ne mu riƙa yafe wa junanmu, kuma mu riƙa ɗaukar rayuwar nan temporary ne. Kana zaune haka kawai fa za a wayi gari a ce baka kuma ka tafi kenan. Akwai lokacin da za ka zo ka kai yadda kana neman ka ga wane ku shirya da shi, wala ba za ka gan shi ba. Ya tafi lahira. Ko kai ka tafi lahira. Baka da wata dama ta tabbas fa sai yanzu kaɗai. Ana jimawa kaɗan ba naka ba ne, baka san me zai faru ba. Kuma galibin mu, ku lura, duk yadda muke gaba da wani ko muke jin haushin wani, yana mutuwa ba za mu ji mun jefar da makaman. To amma za ka fara jin gashi wani har ya mutu kuma ba mu shirya ba. To kar ka bari wani ya mutu ba. Saboda he may die anytime from now. Even if you don't die, he will die. So perhaps it is you who will die. Wanda shi ya fi muni ma. Ka mutu kana jin haushin wani musulmi. Kuma Akan simple issues da ba su taka kara sun karya ba. Muna magana akan wane ya yi haƙuri ne fa an mare shi, ya ce ya haƙuri. Wane an ƙwace kuɗin shi, ya ce ya haƙuri. Wane an mishi wulaƙanci, an zage shi, an yi masa waye. Allah yana cewa, me yasa ba za ka yi haƙuri ba? Kai kuma ba a zage ka ba, ba a ci kuɗinka ba, ba a dake ka ba. Kawai ƙanana ƙananan abubuwa ne da duka za a iya. Wallahi jama'a, kuma mu yi haƙuri ba za mu taɓa zama lafiya ba. Kuma we are all humans, kamar yadda na ce, ba yadda za a yi mu zauna ba za mu riƙa ɓatawa ba. Abubakar da Umar radiyallahu anhu, mun karanta a cikin farkon Suratul Hujurat yadda su ma suka samu saɓani. As humans dole a samu saɓani. Abubakar ya kawo shawara, Umar ya kawo shawara, sai shawarar su ta yi daban, sai suka fara musu da juna. Wannan abin da ka faɗa kana so ka saba mun ne, wannan ma ya ce kaza kaza, eh din kaza kaza kaza. Amma ba a kai ko ina ba, sai gashi kowa yana neman ya protecting interest ɗin ɗayan a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda su sun gane they are humans, but they have iman. Bambancin tsakanin humanity shine iman. Amma dukkan mu 'yan adam ne, we can behave humanly, we can behave inhumanly. Amma imani ne ke dawo da kai komai sai ka yi shi abin da ya dace. Abubakar da Umar har suka bar duniya, baka ma taɓa jin, in ba ma an faɗi wannan kisan ba, kai baka ma san ma sun taɓa faɗa ba. Saboda kullum galibin lokacin cikin alheri ne, amma shaidan yana iya zuwa sai su kore shi, sai zama ba a ma jin labarin problem ɗin. Inda ba don lokacin a tafsiri mun faɗi an taɓa yin faɗa tsakanin Abubakar da Umar ba, ta yi ba kuma taɓa ji ba, saboda kullum shirin kuke ji. Me yasa? Saboda shine galibi kuma shine na ƙarshe a rayuwa. Duk abin da a tsakani ya ɗan zo, inda gaba aka zo aka rufe shi, shikenan. Jama'a muna fahimta? Wannan 'yan kalmomi da na faɗa, ina fata Allah ya amfanar da mu da su. Ina fata Allah ya gafarta kurakuranmu. Allah ya ba mu sanyin zuciya da za mu zauna da juna a cikin aminci da rahama da tausayi da jin ƙai da aiki tare, mu cimma manufofi na alkhairi na duniya da lahira. Allah ya cusa mana ƙaunar juna da son taimakon juna, ya kuma raba mu da ƙyashi da hasada da gaba da daudar zuciya. Allah ya tsarkake zukatanmu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu khairan malam. Mun gode, mun gode ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai. Lokaci kankanin ga Allah ya sa abin da malam ya faɗa mun ji kuma mu bi kuma mu iya mu transfer ɗinsa kuma insha Allah. Mun gode ƙwarai malam, mun gode ƙwarai. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
So akwai wani suna da, muna da 10 minutes. Yasa tambayar nan shi a take ta yanku.
Ya ku ke bari tambayar ka aka tambaye. Kai ka fito kai. Malam. Ka gani problem da muke da shi. Malam, ka yi wani magana yanzu da kamar ka mu yafe. Ni da ke na san kamar na yi maka laifi. Ni da ke na san kamar na yi maka laifi. Amma dai ban zo na baka hankuri ba. Ka ki yafe ni.
Abubuwa guda biyu ne. Da farko, akwai neman yafiya, akwai kuma yafewa. Kana jina? Neman yafiya daga wurin wanda ya yi laifi, yafewa daga wurin wanda aka yi wa laifi ne. Problem ɗinmu shine in trying to define waye ya yi laifi, wane ne aka yi wa laifi. Idan ni da kai muna da problem, Kana jina? Sai ban zo na ce ka yi haƙuri ba. Kai ma baka zo ka ce in yi haƙuri ba. Ba wai don ba na so mu shirya ko kai ba ka so mu shirya ba ne. Ba a yi defining waye ya yi laifi ba, waye aka yi wa laifi shi yasa. Mu ɗan adam akan selfish interest ɗinmu da selfish interpretation ɗinmu, idan muna rigima da kai zan ji cewa kai ya kamata ka zo ka ban haƙuri saboda kai ne ka mun laifi. Ba zan ji cewa ni ne mai laifi ba. Kai ma za ka ji the same thing. To shi faɗan zai ƙare. Kana fahimta da kyau? In ka ga mutum bai zo ya baka haƙuri ba, shi bai yarda cewa ya yi laifi ba ne. Kai ma baka yarda cewa ka yi laifi ba ne. To wannan yana sa abu ya zama har infinity ba zai warware ba. To me ake yi? Shine ni sai in ji cewa ni na yi laifi. Kana ji na? Sai in yi assuming cewa ni na yi laifi. Ban ce dole ni na yi laifi ba, amma let me assume ni na yi laifi. Wanda duk ya iya ɗaukan burden ɗin cewa shi ya laifi, to ya fi lada. Sai in zo in same ka. Sai in ce maka, Malam Muhammadu, Malam Ahmad, Malam Musa, Malam Ibrahim, abun nan da muka yi, na zo na yi tunani, na ga ni ne ba ni da gaskiya. Za ka ji daɗi ko? To ka yafe mun, ka yi haƙuri. Wanda duk ya iya yin haka, to wannan ya fi kowa samun lada. Kai kuma in ka ce mun, shikenan na ji, amma gobe kar ka ƙara, kaza, kaza, kaza. Shikenan sai na shiru na daure. Kai ma ya kamata in ce kar ka ƙara. To amma ni sai na daure. Sai na ce shikenan. Saboda ni dai kawai ina so, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Albadi'u azlam." In aka zo faɗa, wanda ya fara shine babban mai laifi. In aka zo shiri ma, wanda ya fara shine babban mai lada. Saboda haka na faɗi wannan ne don ka gane ni da kai muna faɗa. Ka ga ban zo na baka haƙuri ba, kuma ka san kai ne kake da gaskiya. To ka juya abun ka ce kai ne baka da gaskiya, kai ka zo ka ban haƙuri, sai ka samu ladan. Kana fahimta na? Akwai riga ne da shaiɗan ya sa muku dukan ku biyu. Wanda ya fi ku ƙarfi shine wanda ya fara cire rigar. To haka kai ka cire naka rigar kawai. Kana cirewa sai ka ji cewa kai ne mai laifi, shikenan ka zo ka same ni sai magana ta ƙare. Ko ni in daure yanzu in same ka sai magana, amma dole one must start. Who is that one? Shine candidate ɗin Allah. Yana farawa ya zama ƙasa, shikenan. Idan na zo na ce maka wane ka yi haƙuri, na maka laifi, ban yi daidai ba, za ka share ni da mari ne? Kana jina? Za ka ɗaga hannu ka mare ni ne? Lokacin da muke faɗan ba ka mare ni ba, sai da na zo cewa ka yi haƙuri ne za ka mare ni? Ai ba mari na za ka yi ba. Zan dai ɗan ji wani iri somewhat disgraced waye. Ka ɗauki wannan abu ba shine disgrace ba, shine honor ɗin, shine dignity. Ka daure ka yi shi, shikenan. Da kowa zai yi wannan a cikin mu duk za a shirya. Kuna fahimta da kyau? Kar ka yi blaming wani bai zo ya baka haƙuri ba. Shi ya ɗauka kai ne ya kamata ka bashi haƙuri. Amma duk mutumin da ya gane cewa shi ba daidai ba ne ba, da zai gyara wallahi. So da inda ba irin haka ba ne, da ba ku taɓa shiryawa tun farko ma. Tun da kuka shirya for some time kafin kuka ɓata, to shi ya ɗauka kai ne da laifi. To ka ɗauki laifin, ba shi kenan ba. Kai ma ka ɗauka ni ne da laifi, to an ɗauka, shi kenan. Akwai abubuwan da suke sa mutum ya gane abu ba. Ka gane? Sai ka zo masa da shi ta kishiya, sai ya gane dan. Ka ce wai yanzu inda za mu zo mu zauna sai ce, Malam Muhammadu zo nan. Wai kai ka gane cewa baka kyauta mun ba, kaza, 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 mu zo mu yi ta hayaniya. Wannan may not make you understand than zo ce maka ni ne ba da gaskiya. In zan ce maka ni ne ba da gaskiya, ka yi haƙuri, sai ka yi haƙuri. Nan za ka ɗan nutsu. Lokacin da na zo ina ce maka baka da gaskiya, ba za ka nutsu ba, don haka ba za ka gane ba. Amma in na ce maka ni ne ba, za ka nutsu. To gobe kai da kanka za ka gane, kai, wane ba ya mai da ni ita can ne. To kai da kanka za ka, in ka gane irin wannan yafi.
Haka dole it must start somewhere with someone. Make yourself that one. Shikenan. Kana fahimta? Idan tsakanin miji da mata ne, ina yawan gaya wa mata, idan tsakanin miji da mata ne, nan shugaba ne da wanda yake bi. Nan kullum ki riƙa jin cewa ke ce baki da gaskiya kawai. Kar ki ji ego, kar ki ji waye kawai. Mijinki yana fushi kawai ki zo ki ce ka yi haƙuri, shikenan. Haka muke koya wa mata. Amma tsakanin aboki da aboki ba haka ba ne. Tsakanin ɗa da uba, babanka yana fushi kuma babanka ne bai da gaskiya, sai ka je ka ce sai ka gane baka da gaskiya ka ban haƙuri. Dole ka je ka ce babanka kai ne baka da gaskiya, babanka ya haƙuri. In kuka yi faɗa ai kai ne za ka yi asara. To haka mata da miji. Kuna fahimta? Yanzu in kana aiki a ofis, boss ɗinka, kuna gani, sai zo ya ga datti a cikin, bayan ka goge, ka share, ka yi komi, sai zo ya ga datti, sai zo ya fara faɗa. Me yasa zaka tsaya kana ta cewa boss baka da gaskiya fa, ba ni ne ne wannan ba? Ai kawai zaka ce sorry sir, sai ka zo ka sake goge, ba sai a zauna lafiya ba. To in babba da ƙarami ne haka, amma in kai da abokinka ne, to kowa ma yayi initiative. Kai kuma in dai zuciyarka ba irin na shaidan ba ne, to in ya zo neman a yi afuwa, in ya zo neman a yi afuwa, ka ce ka yi afuwa. Kuna fahimta? Kai kuma in za ka yi, ka yi magana wanda ta dace. Wa qulu qawlan sadida. Kar ka je magana kuma kana, to shikenan a haɗiye, kana ta wani fushi kamar wani shaiɗan. Kuna fahimta? Eh, ni na zo na ce maka ka yi haƙuri, na ce ka ce sai a, to irin wannan ba zai sa mutum ya gane ya karɓa ba. Amma ka yi magana politely, mildly, irin yadda zai gane da gaske you mean it. Shikenan sai a zauna lafiya. Allah ya sa mu dace. To, shikenan ko?
Malam, mun gode ƙwarai.
Allah ya karɓa mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.